Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Asabar. Yau muna ranar 30 cif ga watan Maris shekarar miladiya ta 2024 da ta yi daidai da ranar 20 ga watan Ramadan. A halin yanzu muna cikin daren Lahadi 21 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1445. Masu kallonmu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Da za mu somawa da muhimmin tsarin nan na ƙasa, tsari wanda Majalisar Ceton Ƙasa ta bullo da shi a ƙarƙashin jagorancin shugabanta, shugaban ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani. Tsarin da a ranar yau ne aka ƙaddamar da shi a jihar Diffa a ƙarƙashin jagorancin ministan da ke kula da albarkatun noma da kiwo, cewa da Muhammad Alhaji Usman. Abokin aikinmu Abdulrahman Bukari da ya halarci bikin ya yi ƙoƙarin haɗa mana rahoto akan muhimmancinsa da kuma irin yadda zai taka rawar gani sosai wajen bunƙasa noman gandari da kuma wadatar da Nijar da abinci. Ga dai yadda rahoton ya kasance.
Su dai waɗannan ayyukan da aka ƙaddamar a wannan ranar ta Subdu a gandari CDA na cikin irin alƙawullan da magabatan CNSP suka ɗauka a kan zancen samo da wadatar cimaka. Wannan kuma domin kare ƙimar ƙasarmu da mutuncinta, a musamman ma a wannan lokaci na kokowar neman 'yancin kan ƙasarmu, kamar dai yadda ministan da ke kula da noma da kiwo ya bayyana a cikin nashi jawabi, kamin kuma ya bayyana dalla-dalla irin ayyukan da shi wannan tsarin ya kumsa a ƙarƙashin jagorancin kamfanin Onaha.
Lissahi na fari a cikin wanga tahiya ita ce wane ne yake da kuzarin yanzu yanzu daga amashi ya yi, Allah yana gani Difa take da shi. Don ka shi ya sa zaɓe da abu na Difa. Kuma zaɓe na biyu ya zama na yanzu wanda suka fara ba mu kuɗi ita ce Fonds na Solidarité. Shi kuwa a cikin sasu na tsari a cikin mission kin da aka ba su, Difa tana zama tana cikin masakai da aka ba su na a samu kwanciyar hankali ya zamana. Shi kwanciyar hankali bai iya zama an ba fara ba da cikin abin, an ba an ciki yana da yunwa. Da muka zo yanzu nan garin a nan, kamar yadda na gaya muku, ekokin wannan guda biyu su ne za mu tasa. An muka tasa su, a yi mise en valeur, kuma mu yi accompagnement kin duka wanda za su yi, sai mun yi encadrement su kamar da aikinmu da muka saba yi da sunan ONAHA, shi za mu fara da eka wannan guda biyu. Abu biyu na biyu wanda yake da mahimmanci a cikin wanga tahiya da muke shine kariya wannan ta garin Difa da kariya wanga ta ekoki. Don ka ita ce digue.
A ganin fa'idar waɗannan ayyukan da gwamnan jihar Diffa, Général de Brigade Ibrahim Bagadoma, ya yi godiya wadda ba misali.
Muna so a isan mana da godiyanmu wajen shugabanninmu, Président Abdurrahman Tchiani, saboda ya shurare mu, kuma ba tare da wani ɓata lokaci ba ya umarce ku da a biya mana bukatunmu. Godiyanmu tana isa ga Prime Minister shi ma, saboda shi ne mai ɗauko umarni daga wajen shugaban ƙasa, shi ne kuma mashawarcin shi, kuma shi ne yake yalwatar da duk abin da shugaban ƙasa ya umarce shi ya yi. Godiyanmu muna isar da ita zuwa Madame Ruki, présidente du comité de gestion de FSS, don saboda mun sha tattauna da ita, kuma ita ma tana cikin waɗanda suke goyon bayanmu. Bayan haka, abin da nake so ku gane, mu dai mutanen jihar Diffa, mu muka fara yin kuka, muka kai shi hal sama, an shurare mu, an kuma ga su sun zo su biya mana buƙata. Me ya rage gare mu? Mu zagine hannun riga, mu kama aiki. Wannan abu in muka yi kanmu ne muka yi ma, kuma ƙasa muka ma. Ya kamata mu san ciwon kanmu, mu huta daga cikin harkokin a ba mu, a ba mu. Allah tuni ya ba mu.
Tun da ya kawo mu ya ajiye mu bisa ƙasa mai albarka, ya kawo ruwa ya ajiye a kusa da mu. Abin da ya mana saura mu yi aiki, kayan aiki ga su.
Madam Biraraki Jarmakwai, shugabar gidauniyar ceton ƙasa, albarkacin wannan biki dai ta yi kira kamar haka.
Jama'a mutanen Difa, lalle mun aza nauyi bisan ku, nauyin babba, tun da dai da ku ne muna fara, da ku ne mun fara yau, kenan ya kamata a ce ku yi madubi, ya kamata a ce ku yi kishin kasa, don kasanmu ya fita cikin harakan yunwa da babu kyau. Tunda dai an ce zancen kasa ne, laabu sanni no, mannan lardu we.
Mazamna garin Difa, maza da mata, su ma na godiya wadda ba misali a ganin wannan guri nasu a yau ya tabbata.
Wannan aiki mun karɓe da hannu biyu, kuma mun yi murna wannan aiki, kuma muna cikin murna, kuma muna cikin godiya da wannan abu da aka mana, kuma muna ƙara godiya da kyau da kyau. Zai kawo mana alheri sosai wannan aiki. Alheri zai kawo mana sosai saboda ba a taɓa, tun da aka fara aikin saboda ba a taɓa aiki wannan ba, irin wannan aiki wanda zai kawo mana buɗi, wanda za mu ji daɗin shi ko zuwa gaba, ɗiyan ɗiyan mu sun ji daɗin shi, ba mu ba tukunna, insha Allah.
Mun yi murna ba ƙarama ba da muka ji an ce périmètre kin duk wurin da yake ƙasa ta mamaye shi za a tada shi irin na da na lokacin muna yara ana kawo mu. Wallahi mu dai godiya dubu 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 ga wannan gwamnatin. Kai mu sai mu ce ya ɗore baɗin baɗaɗa har abada ya miƙe talaka wannan dai talakan Difa. Na yi imani da Allah kai abin da ya danganci harkar noma, abin da ya danganci harkar ambaliya da muke gani, ni na san ya zo ƙarshe tun da muka ga wannan kayan aikin. Tun farko mun ji ana faɗi, ana faɗi, yau mun gani kenan, murna dai har ta ciki mun huddo ta.
Muna godiya, mun ji daɗin wannan abin. Allah ya kama mishi yanda yake kama jama'a, ba mata kaɗai, duka jama'a. Allah ya kama mishi. Wallahi mun ji daɗin shi kuma a ƙara. Ka gani yanzu wannan abin da za a yi. Ambaliya kowace shekara tana damun mu. Yanzu wannan aka samu kenan bakin ambaliya ya ƙare, balle mu mata ya fan daman ruwa can yake gangara. Kuma Allah zai rufa mu asiri, shikenan wahala mu bani ca wahala ta ƙare. Amma alhamdulillah wahala tana bisa shirin ƙariya. Wallahi mun gode. A ƙara kuma a ƙara. Ka san mata ba su gajiya da nema. Muna so a ƙara kuma a ƙara. Kowa ya kama ma mace, Allah zai kama mishi. Ba mace ita ce uwa, ita ce ɗiya, ita komi. Kuma à travers mu mata, maza suna yi, mu mata muna yi. Kenan problème zai yi réglé. Kuma ka gani yunwa za ta yi ƙasa. Amma ka ga ambaliya bata bar ba kayan gona, bata bar kai ko kayan aiki na gona bata bari ba. Alhamdulillah mun gode wa Allah kuma Allah ya isar mishi.
Wannan aikin da ake yi ba na Difa kadai ba ne. Mu a garinmu na Nijar ne gaba ɗaya. Tunda a Difa, alhamdulillah, muna da filin noma wanda zai ciyar da Nijar a tsammani mu haka nan ne. To kenan aka gyara wannan filin noma da za a yi, kenan Nijar ne duka aka taimaka ma. Tunda a yanzu haka ba a yi wannan gyaran ba ma, a Difa muna rabitayen wasu région da sauran abinci. Kenan aka samu wannan aka gyaran fa, alhamdulillah, ku duka 'yan Nijar za su ji daɗin shi. Kuma bayan haka mutane marasa aiki, samari wanda ba su da aiki, suna samu za su yi aiki don saboda su ciyar da iyalinsu a cikin wannan matsayin yanayi da muke ciki. Bayan haka manoma wanda ambaliyan ruwa na shekaru 4 zuwa 3 da ya shahe musu gonakinsu da kayansu na aiki. Alhamdulillah, yanzu in aka tare ruwan nan sun samu gurin aiki, kayan su yi aiki, kuma sun samu tallafi za a tsaya a yi aiki don saboda a ciyar da Nijar gaba ɗaya.
Mutanen jihar Difa sun tabbata da cewa gwamnati ya sa niyyan shi na gaba ɗaya na ya ga mun fita cikin halin fatara ko halin nema da hannun wani. Mu ma kanmu mu fita cikin wannan matsalar na fari, na yunwa, na roƙo wanda aka san ƙasashe suke ciki yawanci. Yanzu alhamdulillah da wannan tsarin wanda ministre na agriculture da élevage ya zo yau zai yi lancement kin nan, mun tabbata mun sa kafa a cikin abin da zai fidda jihar Difa a cikin matsala na buƙata Na cimaka. Bukatan cimaka shine babban matsala wanda ƙasashe suke fuskanta. Insha Allah gwamnati a cikin wannan tsarin da ya ɗauka, an sa tsari ne na gaba, insha Allah cikin shekaru masu zuwa za mu fita cikin wannan halin na bukatan abinci ta hannun wani.
Minista Muhammad Alhaji Usman da ya ziyarci irin kayayyakin aiki da ONAHA ta tanada, daga bisani dai ya kaddamar da waɗannan ayyuka kamar haka.
Daga nasa ɓangare, ministan da ke kula da sha'anin kiwon lahiyar al'umma, Medecin Colonel Major Garba Hakimi, ya kasance a yankin jihar Damagaram ne inda yake gudanar da ziyarce-ziyarce domin kula da ƙoshin lahiyar al'ummar yankin. Dangance da haka, wato shi dai ministan ya gudanar da ziyarce-ziyarce a asibitoci da gidajen likita waɗanda suke cikin birnin Damagaram a ranar yau ɗin nan da safe, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Kasu Muntari da Ali Habu.
Da farko ya kasance a babbar asibitin birnin Damagaram, wato hospital, sannan da kuma santar ɗin nan na kara mai kula da masu wato ƙaramin ƙarfi ko in ce gajiyayyu. Haka kuma ya kasance a santar ɗin nan na kula da maganar wato musguna ma ɗiya mata a cikin zaman rayuwar mu ta yau da kullum, da wannan santar na ɗiya mata da yara ƙanana, wato santar Mère Enfant, kafin ya kasance a ɗakin shawara na fadar gwamnan jihar Damagaram, inda nan shugaban ma'aikatar jiha mai kula da kiwon lafiyar al'umma, Dr. Faruk Manzo, ya kawo ƙarin haske jimla bisa kan sha'anin kiwon lafiya a kan cikin faɗin wannan jiha ta Damagaram. A dukkan wuraren da ya samu ya kasance, mai girma minista ya isar da safifiyar godiyar shi game da tururuwar al'umma da ke karɓar shi, alamar tabbatar da cewa jama'a na goyon bayan wato wannan mulki na majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu a sahun gaba Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, sannan da kuma mulkin rikon kwarya a ƙarƙashin jagorancin Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine. Babu shakka mai girman minista yakan wani da wannan dama kai tsaye domin tattaunawa wato da al'umma, ma'aikata da wakilansu baki ɗaya dangance da yadda ake zartar da wannan aiki, irin matsalolin da ake cin karo da su, hanyoyin da ya kamata a bi da inganta abin da ya shafi tafiyar da aikin, sannan da tsinkayen gaba yadda za a yi domin kwata-kwata sha'anin kiwon lafiya ya inganta a cikin ita wannan jiha. Ya ce babban gurin da ke shaƙe kenan a zuciyar magabatan ƙasar nan tamu, shugaban ƙasa Général de Brigade Abdurrahman Tchiani. Wakilan waɗannan wato gidajen asibiti daban-daban sun yi unhani da wannan dama domin shaida ma mai girma minista irin matsalolin da ake fuskanta, kamar na ƙarancin ma'aikata, kamar ƙarancin kayan aiki da kuma ƙwararrun ma'aikata da ake kira da suna medicine specialist. In ji ma mai girma minista, wannan ba ƙaramin matsala ba ce, don mafi yawan wato ƙwararrun daktarorinmu ma'aikatan kiwon lafiya ba su san su yi zurfin ilimi na yadda za su ƙware bisa kan wannan fannin ko wannan fannin a sha'anin kiwon lafiya, kamar yadda ake fuskanta a ko'ina cikin wato faɗin ƙasar nan tamu. Don haka yana da kyau ta sake zane, ƙwararrun ma'aikata su samu su yi zurfin ilimi na yadda za a samu wato specialist bisa kan wannan fannin ko wannan fannin. Mai girma minista ya yi unhani da wannan dama don ƙara jayo hankalin wato ma'aikata a yi aiki tukuru, hanya ce mafi ala da za ta ba mu damar wato inganta dukkan waɗansu hanyoyi na ci gaban ƙasar nan tamu. A taƙaice, mu wadata da cikakken 'yanci, babban gurin da ke shaƙe a zuciyar wato magabatan nan namu na riƙon ƙwarya ga baki ɗaya na faɗin ƙasar nan.
Har wa yau dai a jihar ta Damagaram, mu sanar da ku cewa a cikin rangadin da yake yi, minista, wato ministan da ke kula da sha'anin kiwon lahiyar al'umma, Medecin Colonel Major Garba Hakimi, ya karɓi wani gidan likita da aka gina a wani gari da ake kira garin wato Kashar Hulani, inda aka gina wannan gidan likitan tare da ban hannun abokan hulɗar Nijar, kamar yadda Kasum Muntari da Ali Habu suka yi mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
To babu shakka wannan rana ta Alhamishi 28 ga watan Maris babu shakka za ta kasance cikin tarihi na zama rayuwar al'ummar wannan karkara ta Kacar Fer, wato Kacar Hulani, wani gari da ke cikin departament ɗin Taketa, inda wannan rana ce aka zaɓa domin bikin ƙaddamar da wannan makeken gidan asibiti wanda aka gina dangance da hulɗar ƙasarmu da wato bankin nan ta Islamiyya da ake kira da suna Bank Islamic Development, tare da goyon bayan asusun duniya mai kula da mata da kariyar yara ƙanana, wato UNICEF. Babu shakka ta ƙarƙashin inuwar wato wannan tsari na kula da kiwon lafiyar al'umma, wani babban furoje ne da ke kawo tashi gudunmuwa bisa kan haka, musamman ma yi kakau da dukkan waɗansu cututtuka na ɗiya mata da yara ƙanana, da kauda duk waɗansu matsaloli da ke hana ruwa gudu wajen haihuwa ta ɗiya mata, a taƙaice rasuwa da suke ko kuma 'ya'yansu ke yi a kan gwiwa. An kashe zunzurutun kuɗi Kimanin wato miliyar 20 na faran sefa. Babu shakka banda wannan likita akwai waɗansu irin wannan likitoci kimanin guda 65 da za a samu a zartar da su a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Niger a ƙarƙashin inuwar waɗannan kuɗaɗe da muka ambata can sama. Jihar Damagaram za ta dace da irin wannan gidajen asibiti da ake kira da suna Centre de Santé Intégré kimanin guda 21. Wannan kwa domin yin kunnen doki da sauran jihohin ƙasarmu a samu wato kashi daga 46.75 zuwa kashi 51.20 daga cikin 100 na maganar kula da kiwon lafiyar al'umma a ita wato wannan jiha ta Damagaram. A cikin hudubar da ya albarkacin wato wannan sabga, ministan da ke kula da sha'anin kiwon lafiyar al'umma wato Medecin Colonel Major Garba Hakimi ya nuna jin daɗin shi ƙwarai da gaske da gaisuwar wato shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, wato General de Brigade Abdurrahman Tchiani, da gwamnati a ƙarƙashin inuwar Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine.
Ina ɗauke da na gaisuwa bisa ga ayyukan da kuke nan kuna yi, bisa ga ƙoƙarin da kuke nan kuna yi. Yana son ƙoƙarin nan da kuke nan kuna yi har yanzu dai ku sake yi, addu'an nan da kuke nan kuna yi, kunutun nan da kuke nan kuna yi, to kar a fasa da yin shi, a ci gaba da yi har in ya zamanto an samu incin ƙasar wannan.
Bayan haka sai da aka saurari jawabi daga bakin wato ɗaya daga cikin wakilan ƙungiyar duniya mai kula da mata da yara ƙanana wato UNICEF, waɗanda suka kawo tasu gudunmuwa wajen ginin wannan asibiti. Jiran kaɗan magabatan sun zagaya ko ina domin ganin yadda aka yi ƙoƙarin wannan gini da irin kayayyakin da aka saka a ciki.
Daga Damagaram sai mu gangaro zuwa jihar Maradi, inda Kwantarola Janar na 'yan sanda, gwamnan jihar Maradi, ya gudanar da wata ziyara a garin Kwandago, gari wanda yake cikin karkarar Ɗan Isa, inda jama'a ke gudanar da aikin zinariya. Kamar yadda kuka sani, gwamnati ta hana gina zinariya a wurin, amma duk da haka waɗansu suna gudanar da shi a sace. Gwamnan ya je ne don gani da ido da sanin kuma halin da ake ciki a yanzu. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Usaini na Bako da Nasiru na Kakale.
Garin Kwandago wanda ke gabas ga Ɗan Isa, a shekarun baya an sha ganin yadda al'umma suke gudanar da aiki na tonon zinariya. Wannan aiki dai ya ba da dama ta halartar 'yan ƙasar waje da kuma 'yan cikin gida. To sai dai aikin wannan ana shi ba bisa doka ba. Ana cikin aikin ne kwatsam sai ka samu ibtila'in rasuwar waɗansu jama'a da dama a cikin ramin tonon zinariya, abin da ya sa gwamnati ya ɗauki ƙuduri na haramta tonon zinariya a duk wani yanki na kudancin Maraɗi. Bayan ɗaukar wannan dokan ne waɗansu suka koma a wani suka kawo sansani na tonon wannan zinariyar. Jin wannan labarin ne gwamnan jihar Maraɗi, kwantarola janar 'yan sanda Isu Mamman, ya kai ziyara a wurin domin ganin komi ya haddasa wannan aiki da ke kauce ma doka. Tuna ma dai gwamnati ya saka masana a fannin ma'adanai domin bincike akan ma'adanan da ake ikirarin akwai su, musamman ma na zinariya.
Wannan aikin nan a tsayar da shi har lokacin da gwamnati ya ba da izini a yi shi. Kuna ganin gwamnati ya aiko entreprise ta bincike da a mai rami har wajen mita 150 a ƙas. Kowane mita an ɗebo kaɗan daga cikin ƙasar shi a tura ya mai a yi bincike. Don me? Saboda gwamnati ta son ya ɗauki mataki na in zai ba da izini a yi aikin za a yi ne ba cikin babban matsala ba. Doka ta shahi kowa, tana bisa kan kowa. Wannan aikin nan a tsaye da shi. Duka gusum na jihar Maradi aka ce. Kenan jama'a su gane, mutum ya take doka, doka ko ta taka shi. Wannan abun yana son tsari. Kenan a ba gwamnati lokaci na wannan tsarin.
Gwamnan jihar Maradi, kwantarola janar 'yan sanda Isu Mamman, ya tabbatar da cewa dai duk wanda aka sake gani a wannan fili to zai gamu da hushin jami'an sojawa, za su cafke shi su kuma kawo shi a gaban kuliya manta sabo.
Gwamnan jihar ta Maraɗi dai har wa yau, kwantarola janar na 'yan sanda Isu Mamman, a ranar jiya ne ya kaddamar da tsarin nan na sayar da cimaka a farashi mai rahusa zuwa ga masu ƙaramin ƙarfi da ke cikin yankin jihar ta Maraɗi gabaki ɗaya. Usaini na Bako a nan ma ya yi mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Kimanin tan 2,700 aka keɓe domin sayar ma jama'a a farashi mai rahusa don kawo sauƙin rayuwa ga jama'a, kamar yadda hakan ke saƙe a zuciyar shugaban ƙasa mai girma Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani da gwamnatinsa, yayin da yake ƙaddamar da aikin na sayar da abincin a farashi mai rahusa. Gwamna Isu Mamman ya yi hannunka mai sanda ga masu ƙoƙarin yin ciwa-ciwa ko cuku-cuku wurin sayar da wannan abinci a farashi mai rahusa. Murtala Bakashatu Shugaban da'irar Maraɗi da sunan jama'ar Maraɗi ya yi ma gwamnatin CNSP yabo da jinjina game da wannan ƙoƙari, musamman ma a cikin watan Ramadan.
To kuma alhamdulillahi, gwamnati ta CNSP ba su gaza ba. Kowa ya san cikin halin da ƙasa take ciki na takunkumi da sauran abubuwa, amma har da haka nan sun yi duk ɗauki duk matakan da kamata su ɗauka, sun kawo wannan abu don su taimaka ma al'umma. Don muka ce za mu amfani da wannan dama mu isar da godiyarmu ga shugaban ƙasa, gaban majalisar koli ta ceton ƙasa, Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, da dukan gwamnatin shi, saboda wannan ƙoƙari da suka yi cikin wannan lokaci na matan Ramadan. Muka yi jan hankali ga kwamiti kwamiti wanda aka azama amana wannan sai da abinci, su bi ka'idodin da aka ce su bi, don saboda wannan abinci an kawo shi saboda al'umma. An sa sarauta gargajiya gaba, an ce sultan su zo su yi tsaye, sun san kowa cikin gari.
Waɗansu daga cikin jama'ar suka fara sayan wannan abinci a farashi mai rahusa a cikin raha da murna sun nuna jin daɗinsu a wannan tallafi.
Sun yi ƙoƙari, sun taimaka lokacin da ake buƙata, kuma haka ake son magabata, in su akwai matsala ga wuri, a kama a taimaka a fita daga cikin wannan tsari.
Allah ƙara ɗaukaka da ɗiyanmu da jikokinmu. Eh, Ubangijinmu Allah ƙara ruha asiri.
Wannan tallafi ya zo ne lokacin da abinci ke muguwar tsada a hannun 'yan kasuwa. Alhali shi wannan abincin ana sayar da shi dala 80 kacal ne a kowace tiya.
Kamar yadda kuka sani, muna a cikin watan Ramadana. A daidai wannan lokaci jama'a da dama sukan yi ƙoƙari na wato yin buɗe baki ga sauran jama'a ko kuma al'umma baki ɗaya saboda tarin ladar da ke cikin wannan ibada. Dangance da haka ne an gudanar da wani wato taro na buɗin baki da kuma salloli da addu'o'i domin Allah Maɗaukakin Sarki ya kare ƙasar mu Nijar. An gudanar da wannan taron ne a yankin karkarar Hamdallahi, inda mai martaba Sarkin Hamdallahi ya yi amfani da wannan dama domin kira da kuma aika wannan sako ga al'ummar Nijar baki ɗaya.
Zamanmu a duniya ya zamanto kamar zamanmu na da, yadda kakanninmu sun kai, uwayenmu sun yi zama girma da arziki har su mutu. Amma yau yara a ke ma gida ɗanka ya ɓaci, sai ka ce yaran zamani ne. Yaran zamani, kai ma ka zama uban zamani, ka zama uban zamani mana, ka ba su magana, ka ja hankalinsu ya san ga wane ne yake. Kuma abun da ga ba mu da abun da muke tunawa, in ba mu yi hankali, dame na banye ga kanunmu. Mu yi haka, in mun kake abun da kakanni sun kai, ba mu bisi, sai mu yi ta kanmu daban, ba mu gama lahiya. Amma muna cikin tashin hankali, mun kake muka tara malamai yau, mun karanta Ƙur'ani, mun yi sallah masallaci, mun yi komi da komi, mun kake Allah ya saukar da mu zama a rayin duniya, a zamna lahiya, a wanye lahiya. Don haka mun kake mu koma zaman mu na da, abu ya tashi da bas, ba wani ga zo ya ke muna yana gyara muna ƙasar Nijar. Mu da kanmu mu ga gyara ƙasa, mu kwana lahiya, mu tashi lahiya. Tashin hankali da cikin ƙasan, Allah ya sa ruwa ga wutan. Mun gaya mu malamai, yau mun yi karatun Kur'ani, mun yi karatu cikin masallaci, mun buɗe baki tare, komi da komi an yi, bai ɗan kawo kwancin hankali a cikin ƙasarmu. Matasa da sun ka zo mun kire su, sun amsa, sun zo yadda ya kamata. Mun ja hankulansu su yi hankali da tahiyan zamani. Kwaya ya ɓata ƙasar ga. Wanda duk sun ka gani mai sai da ƙwaya, kar a ɓoye sai a zo a gaya muna, mu ma mu ba shi jandarmomi. Ga kaka, abun nan haki guda in ya hita ga gona bai ɓata gona. Waɗanda suna nan yara suna ɓata ƙasa, a gode su, su kai jandarmeri a mu rabu da su. Ko babu su muna zamna. Mun ka ke yara a girmama mu juna, malamanmu mu girmama musu, sarakunanmu mu girmama musu, hakimai da ko wanda duk Allah ya sa gaba, ba don banza ne Allah ya zaɓe shi ya sa gaba. Wanda yake yana kokowa da shi, ya yi kokowa da Allah.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da ya sauka kenan a shirin waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu, za ku tarbi abokin aikinmu Baro Arzika don jin waɗansu labaran. Ni kuma a madadin abokan aiki gabaki ɗaya da suka taya ni gabatar da wannan shiri, a nan nake fata alheri da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel. Assalamu alaikum.